Kwamishina Information, da girma Sarkin Kano, wanda Wazirin Kano mai girma ke wakiltarsa, da girma ɗan Amurkin Kano, da girma ciyama na Board of Trustee tare da members ɗinsa, Gwani Sheikh Gwani Yahuza Gwani Ɗan Zarga, Sheikh Abdullahi Muhammad Dutse, Sheikh Barista Sa'idu Koki, Sheikh Malam Tijjani Yusuf Sudawa, wanda shi ne sakatare na ita board, da girma Lissafi Bako, da girma Tukur Gadanya, sannan mai girma chairman Quranic and Islamiyya Schools Board, mai girma mai rikon chairman na Shari'a Commission, Gwani Dr. Yusha Abdullahi, mai girma, masu girma alƙalai 'yan uwana, masu girma manya-manyan malamai, masu girma 'yan jarida, 'yan takara da sauran duk wanda ya ci wannan taro, salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A takaicen takaicen, musabaka ta bana ta ɗan bambanta da sauran musabakoki waɗanda suka gabata saboda canje-canje da aka samu a bana. Abin ya taso tun daga Saudiya ya faɗo national, mu kuma bana dole mu ma muka yi don mu bi meeting din challenges na waɗannan matakan guda biyu, national da international. Canje-canjen da aka samu na yawa, a national wato ta Sokoto da Center for Islamic Studies, arewa gyara, dan kuma international ta Saudiya. Abin da muka sani a da, ajin takara guda shida ne kamar yadda kuka sani. Akwai tafsiri, izu 60 na tafsiri, akwai izu 60 tajwidi, akwai izu 40, akwai izu 20, sannan akwai tangimi, sannan akwai izu 2. To yanzu an samu canje-canje, waɗansu category, waɗansu ajujuwan an shafe su gaba ɗaya, kuma sannan an ƙaro waɗansu daban waɗanda babu. Ajin farko na bana na yanzu shi ne ajin Ƙur'ani gaba ɗayansa da ƙira'a. Bayan ka haddace, ka yi hadda, dama shi kansa karatun ma za ka yi shi da ƙira'a, da wata idan ja huɗu ne, kowane ja da za a yi maka za ka yi shi da ƙira'a daban wanda aka tambaye ka. Sannan bayan ka gama wannan, baka da tajwidi, za a maka tambayoyi akan su ƙira'a ɗin. Ba wai dole wasu waɗanda ka karanta da su ba. Cikin dai ƙira'a ɗin 70 ɗin nan da muke da su, wanda Imam Shafi'i ya littafi a kansu, a iya nan za a tsaya, ba kai 10 ba. Za a yi maka tambaya ta musamman akan wannan. Shi ne category na farko. Category da banda wannan akwai tafsiri. Za a tambaye ka kalma biyar na tafsiri daga tafsirin ne da 'yan tafsiri suka san shi da na Muhammad Makhluf, kuma izu 5 ne na sama, wataƙila daga Fatiha zuwa Ƙul a'udhu bi uku. Saboda haka 'yan takara sai su faɗaka. Sai category na biyu, shi kuma shi ne tafsiri ne na da, izu 60 gaba ɗaya da tafsirinsa na mufrada da kuma haddar. Amma tafsirin shi ma an samu canji, ba irin na da ba ne wanda yake daga cikin tafsirin Muhammad Makhluf ake ɗaukowa mufrada na Ƙur'anin gaba ɗaya. Wannan karan an canza littafi, amma akwai salama, akwai Al-Muyassar fi Garibul Qur'an. Su ɗan takara ana sha'awar da su neme shi, duk tambayoyin da za a yi a ciki za a yi na kuma Ƙur'anin gaba ɗayansa. Sai izu 60 ta da tana nan kamar yadda take, izu 60 ta yanzu kamar ta da ce. Sannan sai izu da daga 60 kaga sai mu ce 40 ko, to yanzu ba 40, sai 30, izu 30 na maza da na mata duka. Sannan sai tangimi izu 10, shi yana nan kamar yadda yake. Sai kuma izu 2 tajwidi, shi ma yana nan kamar yadda yake. Waɗannan su ne ajujuwan takara. Sannan maganar kamu ko kula da mintuna, mu ma a nan Kano mun ɗan canja tsari, duk da dai ina jin ba ma irin sa muka yi ba, mintuna ake kula da su ba, za a kula da satarori ne, wato layuka, satara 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 ta Ƙur'ani.
Da akwai kamu guda huɗu wanda ɗan takara zai, kowane kamu yana da sadara takwas. Sai aji na biyu, wanda shi ne ajin tafsiri na da, wanda shi ma yanzu kuma yana nan, shi ma dai kamu huɗu ne, kowane kamu akwai sadara takwas. Sai ajin izu 60, shi ma kana da kamu huɗu, kowane kamu shi kuma kana da sadara guda tara. Sai izu 30, shi kuma kamu uku ne, kowane kamu kana da satsara guda takwas. Sai ajin tangimi, kamu ɗaya ne na ita tilawa ko banda na tangimi, kowane kamu kuma kana da kamu ɗaya kana da satsara bakwai banda tangimin ka da zaka. Sai ajin izu 2, kamu biyu ne, kowane kamu kana da satsara guda shida. Sannan sai maki yadda yake. Shi maki yadda yake, 'yan ajin farko masu izu 60 da ƙira'at a haddasu suna da maki 35. Ma'ana da za ka zauna ka tashi ba wani danja ake maka, to kan a hadda kana da maki 35. Sannan tajwidi a aikace babu shi ga 'yan ƙira'at, babu ƙira'at da za a yi maka, tambayoyin da za a yi maka na ƙira'at su ne a maimakon tambayoyin tajwidi. Sannan hai'a kana da maki 5, sauti kana da maki 5, ka haɗa su a tafsirin kansa wannan kalma ɗin kana da maki 5, ka haɗa su kana da maki 100 gaba ɗaya. 'Yan izu tafsiri, izin tafsiri, ajin tafsiri, makin hadda yana da maki 40, makin tajwidi a aikace yana da maki 20, sannan hai'a tana da maki 5, sauti yana da maki 5. In ka haɗa su kana da tafsirin kansa ina da maki 20. Waɗancan maki 5, wannan kuma maki 20 suna su da makin tafsirin ne. Sai aji na uku, wato shine 60, ba tafsiri ba ƙira'a, har da tana da maki 50, tajwidi aikace yana da maki 30, tajwidi a ilimce yana da maki 10, sannan hai'a tana da maki 5, a sauti yana da maki 5, ka haɗa su kana da 100. Sai aji na uku, wato aji izu 30, a hadda tana da maki 50, tajwidi a aikace yana da maki 30, a tajwidi a ilimce yana da maki 10, hai'a tana da 5, sauti na da 5. Sai ajin tangimi, haddar kanta, wato janka da za a yi maka wanda tangimin ka yana da maki 50, yana da maki 30. Tangimin kansa yana da maki 20, kaga 50 kenan. Tajawidi a aikace yana da maki 20, a hai'a tana da tajawidi a ilimce yana da maki 10, hai'a 5, murya 5. Sai ajin ƙarshe, ajin izu 2, har da tana da maki 60. Dama su ba su da tajwidi su ma a ilimce, ba tangimi kuma. Tajwidi a aikace da maki 30, kaga 90 kenan. Hai'a 5, murya 5. Wannan shi ne abin da ajujuwan takara suke da shi daga maki. Sai lajina ko alƙalai da lajinoninsu. Kamar yadda aka sani, muna da lajina guda biyu. Akwai ɗaya nan da take zama a wannan hotel, wanda ita ce lajinan maza. Ta ƙunshi alƙalai guda biyar, da ni kaina mai magana, wannan ni aka saka a matsayin chief joji, kuma ni aka ɗora wa nauyin kula da tajwidi da sauran ayyuka na chief joji banda waɗannan, wataƙila kula da alƙalan gaba ɗaya da supervision da monitoring nasu. Sannan akwai Dr. Isa Suleiman Hassan, wanda yana nan. Muna ɗan buƙatar ɗan miƙe a tsaye don a gan shi. Na manta, akwai alƙalai guda biyu da suka ba da uzuri, saboda haka ba za a gansu a nan ba. Mun ba su izini, sun nemi izini an ba su. Akwai Dr. Gwani Yahaya Gwani Yahuza ɗan Zarga, akwai Dr. Ibrahim Siraju Alhama. Saboda haka a yi musu afuwa, muna sanar da su. Sai Gwani Dr. Yahaya Gwani ɗan Zarga a nan ɗin dai lajina, Wanda shi ne zai kula da ƙira'at da 'yan ƙira'at insha Allah. Sai a gwani Dakta Hafizu Abubakar Jibril, shi ma yana nan, gashi nan, shi kuma shi aka ɗora wa nauyin karanta tambayi, wato kamu. Sai na ƙarshe gwani Ahmad Umar, wanda shi aka ɗora nauyin gyara na 'yan takara, in kamar shi zai gyara maka. Sai lajina ta biyu wacce take zaune a kulliya, ita ma ta ƙunshi alƙalai guda biyar. Wannan lajina tana ƙarƙashin shugabancin gwani Dr. Ibrahim Sai Siraji Alhama, wanda shi ne alƙalin alƙalai mai kula da alƙalan duka. Sai alƙali gwani Dr. Mudassir Adam Shu'aib, wanda Allah ya kawo shi, muna so malam ya tashi a gaishe shi. Shi kuma shi aka ɗora wa nauyin ƙira'at gaba ɗayansu. Sai gwani Dr. Zubairu Hamza Tahir, wanda shi ma Allah ya sa yana nan, shi kuma shi ne mai tafsiri a wancan lajina. Sai gwani Nafi'u Nasir Ali, wanda shi ne mai jan karatu, wato mai kama. Sai kuma gwani Aminu Hassan, wanda shi ne mai tambayoyin tajwidi. Abinda na manta ban faɗa, wata gyara. To ina ganin gwani Dr. Ibrahim Siraji Adamu shi ne mai gyara kenan. Wannan su ne abin da yake akwai. Sannan wannan musabaka za a yi ta tsawon kwana 10 insha Allah. Kullum za a fara ƙarfe 9 na a kuma session ɗin farko, session ɗin safe zai fara da ƙarfe 9 ya ce ƙare ƙarfe 1, sannan a sake dawowa da ƙarfe 4, ana yin awa 2, amma saboda duba da yanayi da za a tashi ƙarfe 5:30 insha Allah. Bayan an gama, akwai tadribi da zai biyo baya wanda za a sanar da 'yan takara nan gaba. Sannan kuma ita ma national tana nan zuwa bayan cewa kurkusan nan insha Allah. Wannan shine abin da yake akwai. Muna fata inda Allah ya ba mu nasara bara, to Allah ya daɗa mana fiye da ta bara, ya dandanka mana. Assalamu alaikum.